Yana fitan ne. Al-insanu al-aqilu, shi mutum mai hankali, mai cikakken hankali, la yanzuru nazaran mujarradan ba. Da yaran sarkin suka kai ƙara gurin sarkin, to kai ranka ya daɗe, yaya ka kula da wannan kadimin naka, ka dinga kulawa mu baka kusantar da mu irinsa ba, kuma bai fi mu komai ba, amma gashi ka fi son sa, bai fi mu kyau ba, bai fi mu iya hidima ba, ashe ko ya fi su iya hidimar. To wata rana daga wasu ranaku, wannan sarki sai ya yi kilisa, ma'ana ya fita ran gadi. Yana cikin tafiya, sarkin sai ya zauna da aka yi wata rana mai zafi, irin zafi na har na bazara, sai sarkin ya zauna a ƙarƙashin wata bishiya. Da ya zauna, sarkin sai ya dubi wani dutse mai tsawo a kusa da inda shi sarkin ya zauna. Kuma ashe a saman dutsen akwai kankara, ma'ana akwai ruwan sanyi, akwai ajiyayyen ruwa na sanyi, shine misalin da za a yi. Sarki kawai kan dutsen ya kalla, yana kalla sai ya saukar da kansa. Take wannan khadimin sai ya tashi, sai ya je ya hau kan wannan dutsen, sai ya je ya ɗebo wannan ruwan sanyi, sai ya kawo wannan sarki. Da sarkin ya sha ya komai, to shikenan sai suka tambayi wannan khadimin, to kai, sarki ya tara mu ya yi tsit, mun yi tsit, bai ce komai ba, kawai kallo yayi, kai kuma har ka tashi ka kawo wannan. Sai ya ce ai sarakuna irin wannan kallon su kawai ishara ne, suna magana ne da ishara, kuma duk sarautar da ta cika sarauta da ishara take magana. Ko masarautar mu ta nan Kano, alhamdulillah, galibin yaranta a gaban fada wallahi da ainihin ishara ne. Wayan ana tafiya an baka san yaran fada ba, aka ce sun kuye, ana nufin an gano inda sarki ba sai ya sunkuye, ma'ana kada ya je wani gini ya buge shi. Sai ka ji fada ya ce sunkuye, ɗaukawa, gangare, mazgaye, duk wannan yaren fada ne. To saboda haka wannan bafade sai sarkin ya ce to kun ga dalilin da ya sa na fifita shi akan ku kenan, yana lura da ishara. An fit tarifan talidan fi ɗalabi ridahu badir in ashara tusbi, da ishara. To abin da ake so bawan Allah ya zama, komai ka kalli Allah a ciki, komai ka kalli Allah. Halitta kawai mazahiru ce, ane ma yare ka gane, iza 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 iza. Ai Allah da abu yaren da yake wa annabawa ya ne musu iza. Annabi nu fa iza ja amruna wa farat tanuru, me Allah ya ce? Fasluk fiha min kulli zawjayn ithnayn wa ahlaka illa man sabaqa alayhi alqawl min fala tukhadibni fil ladzina zalamu innahum mughraqun. Manzo Allah ma sai da aka masa wannan iza din, iza jaa nasrullahi, iza ja'akal munafiquna, iza sama'u fadarat, iza shamsu kuwirat, iza zulzilatil ardu, iza waqa'atil iza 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 isharat. In kaga kaza kaza, in kaga kaza kaza ne zai abu. Yana kallon lamarin bayyanar hukuncin Allah, ba zai zama sai ga kamar ma wani duba duba yake wa wani duba, istigraki ne a lamarin Allah, kawai alamomi ne. Kamar da yadda ka san manomi in damuna ta kusa, idan kaga iska ta juya, idan a daddare mutum yake tafiya a ruwa, idan ka ga walƙiya, in makaho ne idan ka ji tsawa, an gane yayi. To wannan abin da ake so bawa ya fahimci Allah ke. Allah ake fintinkau. Allah ya ƙara sanar da mu a sararinsa, kuma ya ba mu ɓoye sirrin nasa, domin sirrin Allah sai da ɓoyewa. Wa sirru na ila ila yanalu indal ijha. To wannan kenan, shi sa wannan hadimin sarki sai yayi gaba, shine lima fahimta annal amira yuridu salya. Suka ce kai, me yasa ka fahimci sarki yana son kankara ne? Wa huwa lam yaqul, kuma bai ce komai ba, wa lam yushir, bai nuni ba. Qala, wannan kadimi sai ya ce nazarul muluki, ai duban masu sarauta, la yakunu illa an shay'in, duk abin da suka kalla suka sake kalla akwai muradin da suke yi. Ko sarakunan mun na gargajiya Wanda suka san su da suka rayu, in suna wannan hawan, duk inda suke kalla sun san wa suke kalla ba a gurin. Tun daga hawan sallah har ya zuwa hawan daushe, har ya zuwa hawan nasarawa, har ya zuwa hawan fanisau ko hawan ɗorayi. An fahimta yi? Duk hawan nan da suka yi, kaga sun kalli guri, akwai abin da suke so su kalla. Ba wai hakan nan ba. Taguwan nan ma da ake sawa a gaban suna kallanta, akwai sirri. Wannan taguwar da ake sawa, wadda ake mata kwalliya, da sirri aka ajiye ta. Allah ne ya ce afala yanzuruna ilal ibli. Wannan aya suke kalla. Abun kana jin yaran fada zaka sha mamaki, saboda akan dokoki na addini aka rakkaba wasu abubuwa da yawa. Saboda haka wato to ballantana kuma abin da Allah yake so ka gane. Kada Allah ya nema alama ka kasa gane alamar Allah, ya nema alama ka kasa gane alamar Allah. To wannan kenan. Saboda haka ya ce sarakuna ba sa kallon abu sai dan wata ma'ana. Sai na san wannan sarkin la yanzuru illa li ma'ana, kallon saman dutse da ya akwai magana. To shi yasa na je na ɗauko. Qala lahum, sai sarkin ya ce la hadha qaddamtuhu alaikum, saboda haka ya fi ku kusa na gabatar da shi akan ku. Wannan yana cikin Ruhul Bayani, juz'i na 10, shafi na 92. Al'aqilu, wala mashawul salami ce mutum fa mai hankali, nazaruhu la yakunu abasan, duk abin da zai kalla baya zama dan wasa. Shi mai hankali ba zai mai da kallonsa a wasa ba. Duk abin da zai kalla, zai kalle shi ne da wato ibra, wato lura kenan. To Allah ya ba mu lura cikin duba-duban da za mu kalla a cikin tasarifi na Ubangiji, mu kalla abin cikin tadabiri mai, domin abin ya zama na mun samu kusa.
أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور.
Da kafirai ake kwankwasar su, amma al'ibaratu bi umumin lafazi la bi khususus sababi. Amman hadha alladhi huwa jundul lakum, ko kuma wane ne wanda kuke bautawan ne, wanda kuke so ya zama rinduna gare ku, mai taimakon ku? Waye ya isa ya zama mai taimakon ku? Yansurukum, da zai taimake ku, min dunin rahmani, in ba Allah ba. Wa kuke da shi da zai taimake ku in ba ar-rahmanu Allah ba? La nasira lakum min dunillah, ba wani mai taimako gare ku in ba Allah ba. Law aradal halaka, idan Allah ya so ya halakar da halitta gaba ɗaya, ba mai taimakon su. Allah ya ce bari dai, inil kafiruna, kaɗai dai su kafirai ba cikin komai suke ba, illa fi gururin, sai cikin rudi. Shedan ya yaudare su, bi annal azaba la yanzilu, cewa ai ba ma za a yi azaba ba, za ta sauka ba, bihim, gare su. Walakin sai dai, law nazala al azabu al yawma, da azaba za ta sauka a yau, la tajiduna, ba za ku samu jundan wani wata rinduna ba, yansurukum, da za su taimake ku, min dunar ramani, in ba Allah ba.
أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور.
Wai kuna da wani ne ba Allah ba wanda kuke bautawa, wanda yake da ƙarfi? Amman hadha allazi, ko wane ne wannan da yarzuqukum, zai azurta ku, in amsaka rizqa, in Allah ya riƙe arzikinsa? Wa zai kawo? Babu, sai Allah. Idan Allah ya riƙe arzikinsa, shine law amsaka rahmanul madara, da a ce Allah ya riƙe ruwan sama kadai, ma za ta falu na bayan da za ku ko ba ma guje da bai san Allah ba, iyakarsa shuka. In aka riƙe ruwan shikenan kuma manomi iyakarsa ya je ya haƙa ya shuka, da an so kama shi a ɗauke ruwa, sai kuma ya tsuru tsuru. To babu wanda zai saki arziki in Allah ya riƙe. La razika illa huwa, ba mai azurtawa sai Allah. Falamma asanada al-fi'la ila rahmani, to a nan ma abun duba ne yayi. Amman hadha allazi yarzuqukum in amsaka rizqa, waye zai arzuta ku idan Allah ya riƙe arziki? Tunda da Ar-Rahman Allah yake magana a nan ko? Wato tunda kan amman hadha allazi huwa jundul lakum yansurukum min dunir rahman, sai kawo Ar-Rahman. Kaga Ar-Rahmanu Matsayi ne na fa'alan, ta fi rahimu ƙarfi. Bismillahir rahmani, wato da sunan Allah mai rahama, ar-rahman, mai rahama, amman magamiya. Rahamar Allah ta Rahman ma'auni ne na fa'alan, ta fi rahim ƙarfi. Shi sa ita rahamaniya ta Allah kowa yake cinta. Law ya'lamul insanu, law ya'lamul insanu man rahamanu yalqa shurura bahikan insanu. Da bawa ya san me a ofishin rahamanu na rahama, a ma'aikatar rahamanu, to ko bala'i ne ya zo, raba goro da alewa zaka kana taya kamar nan. Yalqa shurura zahikan insanu.
La ilaha illallah.
Saboda rahamaniya ce ta Allah wadda ta shafi komai da kowa. Rahama ce, akwai ta rahim, akwai ta Rahman. Wato ita rahamaniyan nan, Shehul Islam ya ce to tunda Allah ya danganta aikin da Rahman ila rahmani, alimna, anan sai muka fahimci annahu lam yurid an yaf'ala. Da Allah ya ce zai riƙe arziki ko ya riƙe ruwa ba zai sauko ba, to tunda ya sa ar-Rahman da nassin Qur'ani, to Allah ba zai yi azaba ga al'umma malala.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya saka Sheikh Mahmud Salga.
Amin.
Yace idan ka duba da Kano ta zama asimatul faida, asimatul faida, baitin da Shehul Islam yau mutanen Kano kadai ya ishe ka ishara. Da ya zo kan mutanen Kano ta yi ahalu Kano, sai ce jazahumur rahamanu, bai ce jazahumul mannanu ko jazahumur rahimu ko jazahumul saburu ko jazahumul ganiyu. A baitin ya ce a cikin Ruhul Adabi, duk abin da kaga Shehul Islam ya kawo a ciki, ba littafin da yayi bai ta'adilinsa ba sai Ruhul Adab. Tun da ya aka haka akai, sai ya ce alu Kano jazahumur Rahman, mutanen Kano ar-Rahman ya saka musu khairal jaza'i fahumul ikhwanu, fiyayyen sakamako. To daga rahamaniyan nan sai Mahmud Salga ya ce shi yasa Kano ta zama matattarar arziki.
Alhamdulillah.
Mutum ya zo yana talla a baka, amma ya koma ya yi kamfanin nuka a Kano. An san baka. Mutum ya zo yana ɗaukan dako, ya zama shine mai motocin dako. Don rahamaniya ce. A je a kafa kamfani a wata jiha nesan Kano, a gama kamfanin, kayan ba ka yi sa a sayan ma da ɗaiɗaiku ba, sai an kawo su sun zo sun yi Safa da Marwa, sun yi ɗawafi a garin rahamaniya, sannan ka koma ka sayar da su.
Alhamdulillah.
Kuma har gobe haka fa karatun yake. Aka samu ƙabilu da wasu ko da ha maza ha mata sai sun yi kuɗi dole. Wasu suna da'awar ilimin zamani shekaru tala-tala tun zuwan Turawa suka yi mana fintinkawa ilimin boko. Wasu kuma ƙabilun ba sai ba ambaci suna ba, ko da ha maza ha mata, ko da sai da ƙwaya, ko da fahi da makami, haka suke ido rufe. Da a cikinsu ma aka fara sanin robbery, amma su gama neman kuɗin, ɗan Kano ne na ɗaya a Afirka.
Wallahi.
Kai ka san rahamaniya ce.
Alhamdulillah.
Kuma na biyun masu ne. Kwanan ci aka zo a tattauna da su, waya sake a rage kuɗin siminti, me yasa ba za wayan majalisa ne ta da tike waɗannan mutum biyun suke su ne dai, an gane? To rahamaniya ce. Shi sa annabi shawul Islami, tunda Allah ya ce duk abin da ya duba da kallo na tafakkuri, Rahman, Rahman, Rahman.
Alhamdulillah.
Rahamaniya ce. Rahamaniya ce za ta tattaro mutum ya zo Kano sha baki da kabila kaza da kabila kaza, daga jiha kaza, daga ƙasa kaza, kawai da an narke wani ma ba sa kamar kabilarsa ya narke kawai.
Wallahi kan.
Eh, Kano kawai. Kanu min ayatina ajaban.
Alhamdulillah.
Eh, kanu min ayatina ajaban. To arrahmanun ce Allah hada mu da ita. Yawa shine yace to kaga Allah ba zai saukar da wannan riƙe arzikin ba, zai saukar da arzikin saboda yayi magana da arrahman. To shine abin da yake magana ana ballaju bari dai su dai sun zurfafa fi utuwin, cikin girman kai, wani furin da nisantuwa daga faɗin gaskiya.
أفمن يمشي مكبا على وجهه يمشي سويا أمن يمشي سويا على صراط مستقيم؟
Kafiri shi yake tafiya a kife, a doɗe yake, makakke ne shi kafiri, a rufe yake. Shi kuma musulmi shi yake tafiya a kallo na basira, yake kallon lamari gaba da baya. Bayan musulunci a masa promotion ya tafi mai imani, daga imani a masa promotion ya tafi mai ihsani. Haka matakin yake na addini. Sai Allah ya ce, ku bani labari, ku bani labari, an man yamshi, afa man yamshi, shin wanda yake tafiya mukibban a kife, ala wajhihi, akan fuskarsa da rubda ciki baya ganewa, gunki yasa shi mai jalale ne, amma kafiri ake nufi. Ahada mai tafiya a doɗe a kife shi ya fi shiriya, an man yamshi sawiyan, ko wanda yake tafiya daidai wa daida, musulmi kenan, ala siratin mustaqim, akan tafarki madaidaici. Shin da kafiri da musulmi za su yi daidai? Ba za su yi daidai ba. Da malami da jahili za su yi daidai? Ba za su yi daidai ba. Wal hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamuna inna ma yatadhakkaru ulul albab. Misalul mu'min kenan a wannan aya, wal kafir misalu man yamshi mukibban ala wajhihi, misalin wanda yake tafiya a kife akan fuskarsa, wa man yamshi ala saqihi, da wanda yake tafiya a daidaitacciyar kafafuwansa daga digansa mutadilan a daidai. Fal kafiru bi manzilati man yamshi mukibban ala wajhihi, kafiri shine matsayin wanda yake tafiya a kife akan fuskarsa, la ya tadi, ba zai shirya ba, ila siratul mustaqimi, zuwa tafarki madaidaici. Wal mu'minu, shi mu'mini ko, man yamshi sawiyan ala siratul mustaqim, shi ke tafiya daidai wa daida akan tafarki madaidaici. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce,
قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
Tambaya dai Allah tabaraka wa ta'ala yake wa kafirai umuman da kuma musulman hasatan, ulga ya musu, huwa allazi ansha'akum, shi dai Allah shine ya kirkire ku, ansha'a ya kirkira ba tare, shine albari'u min ghairi shakalin sabiqi, makirkirin halitta ba kwaikwayo yayi ba, shi Allah shine ya halicce ku, wato ansha'a, huwa allazi ansha'akum, ya kirkire ku, waja'ala lakum sam'a, ya sa muku ji, wal basara, da gani, wal af'ida, da tunanin zuciya. Allah ne ya muku wannan, ba saya kuka yi ba. In kana so ka gane tsadan lafiya, kada Allah ya nuna mana tsadan lafiya, wanda rashin lafiya ta same shi ta garari ta bala'i, ba shi da kuɗin sayan magani, wata larurar asibitin ta yana ƙasashen waje, kuma mutum bai ajiye ba, bai bayar da ajiya. Kullum kana ji ana zuwa gidajen yaɗa labarai ana neman magani, wani ma ba na fita wajen bane, ko asibitin ƙashi ko maganar kaza. Wannan duk Allah ya ba mu lafiya. Irin karatunmu ne na jiya, tuna ni'imar Allah. Kai Allah ya ma ni'ima 19 ta arziki da ba gane ba. An maka idanuwa biyu, an maka hanci, an ma kunne, an ma abubuwan da ba za su lissafa ba. To shi ya kamata ka sallama wa. In ya zama na ka shiga larurar da babu lafiya, babu kuɗin sayan magani, to ka shiga matsala. Allah ya kare mu. Waye muku wannan? Allah. Alqulub qalilan ma tashkurun. Allah ya ce qalilan ma, kaɗan ne ƙwarai, tashkurun, da kuke gode mu. Ba ku gode mu. Haka Allah ya ce duk abubuwan da ne muku wallahi ba ku gode mu, ba ku gode mu. Wani sai an zuƙe jininsa an zuba, kuma ba shi da abin sayan jinin. Wani kuɗin maganinsa, jarinsa bai kai kuɗin sayan maganinsa na wata ɗaya ba, wani rana ɗaya. Kuma a rubuto maganinnika masu tsada, amma a lokacin da bawa yake lafiya ba ya gode wa Allah. To so ake kullum ka gode wa Allah. Alhamdulillah ala kulli hali. Allah ya ce gaskiya godiyar da kuke min kaɗanci, qalilu shukrikum, wato godiyar ku ɗan kaɗan ce jiddan ƙwarai, ala hadhihi ni'am, a bisa waɗannan ni'imomi da ne muku, ba fa ku gode mun. Allah muna godiya, Allah mun gode, mun gode. Alhamdu wa shukuru alfu alfu lillah, salli ala al-Mustafa Muhammad Abdullah.
الحمد والشكر ألف ألف لله، صل على المصطفى محمد عبد الله.
الحمد والشكر ألف ألف لله، صل على المصطفى محمد عبد الله.
Yayi. A nan muka fare ta ko? Dinga yau Allah godiya. In Allah ya baka godiyarsa ka huta. Eh, ka huta. Wani talauci ai ya dame shi, daga shi sai dan kamfai. Ya je gurin sarkin garinsu ya ce bala'i ya bala'i. A yanke min hukuncin kisa. Ya ce me? Ya ce to ai ba kuɗi. Rakiya na zo duniya. Na nema, na buga, na buga, babu. Na yi neman, na yi kaman saƙo ne. Ni dai a zartar man da hukuncin kisa. Sarkin sai ya ce ka je ka yi tunani. Ka gode wa Allah. Ya ce to wace ne godiya, abin ya babu. Shikenan sarki ya tara jama'a ya ce za a je a yi zartarwa da wannan talaka da ya shiga cikin bala'i na kinko. Da haka zo za a je a zartar masa da hukunci, sai wani ya rabo gurin sarkin ya ce yana da magana. Aka ce me magana ka? Zai ce da Allah idan an kashe shi ni alfarmar dan wandan nan nake so, wallahi dan wandan nan nasa daga shi sai shi, ni wallahi shi nake so. Yake to na fasa, na a fasa kashe ni. Insha Allah ya taimake ka, ya sa ma ido, ya sa ma kunne, ya sa ma hanci, ya baka lafiya, ya yi ma koman da abin da baka wayin ta udu ne matallahi za ta usuwa. Musuluncin ma da ya baka ba sai gode wa Allah ba. Anan na gaya muku akwai mutanen da ba musulmai ba ne kuma suna daji a Najeriya na akwai irinsu, suna kan dutse, uwa ɗaukan kaya, uba ɗaukan kaya, a tsirara suke, ko suturan ma ba wata aba bace, ko ma'amilatun nasiba tasla naran hamiya. Duniya ba daɗi, lahira ba daɗi. Kai ka gashi an baka annabi Muhammadu, kuma ka san an baka, me yasa ba za ka gode wa Allah ba? Kai ka saya kunnan ka saya, kai jifa saya kai. In ya ga dama sai ya yi ka kurma, makaho, kuturu, a haife ka a haka. Allah ya kiyaye. A haife shi a haka wani can ko kafiri yawwa ka ta kusa. To wannan dai shine abin da Allah yake nuna mana. Ba kwa gode min, inji Allah. Qallama tashkurun. Qul huwa alladhi zara'akum fil ard.
قل هو الذي ذراكم في الأرض وإليه تحشرون.
Amsa dai wanda ya muku haka, qul ga ya musu, huwa alladhi zara'akum, shine wanda ya yada ku. Zara'akum mai zalun, zara'a mai zayyun da ra'un da ainun, shuka kenan. Hazarin akhraj shatahu nan kwa zara'a zalun ra'un hamza, wanda ya nashara ku, zara'akum ya nashara ku, ya yada ku kuka yawa. Da mutum biyu ne fa a duniyan nan, da mace da namiji, su ne iri. Annabi Adamu da Nana Hawwa'u su biyu ne rak. Yanzu yayansu da jikoki da taɓa kwana da guda nawa ne? Eh, na lissafi shine nashara ku. Zara'akum fil ardi wa ilai tusharuna, zuwa gare shi za a tattaro ku domin hisabi. Mu je karatu.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Da annabawa sai gaya mutanensu cewa za a taso, sai kafiran suke ta tuna ke faɗa irin wannan da kado inna haza na hannu, tun yaushe ake ta faɗa, tatsuniya ce, ba za a dawo ba. Wa yaquluna, suna cewa mata hadal wa'du, wai tashin alkiyaman ne yaushe ne ne? Tuntuni ba ake mutuwa, har yanzu ba a tashi ba. Har yanzu da za su dawo da su, to da mun ga muku ba za a tashi ba, to wallahi za a tashi, za a tashi. Yaushe ne lokacin tashi? In kuntum sadiqina, idan kun kasance masu gaskiya ne ku annabawa.
قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين.
Kul ga ya musu ya Rasulullahi, innamal ilmu indallahi, haqiqa ilimin zuwan tashin alkiyama yana gurin Allah. Mal mas'ula na bi alamin sa'il kenan. Wa innama ana nadhirun mubin, ni dai mai gargaɗi ne mai bayyanannen gargaɗi zuwa gare ku.
فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون.
Tabbas za a yi tashin alkiyama. Falamma ra'auhu, yayin da kafirai suka ga taso wannan an tashi a gaban Allah, zulfatan ya zo kusa, si adwujuhul ladina kafaru, Wato aka bukanta, aka ɓata ran zukatan kafirai, fuskokin su ransu ya ɓaci saboda tsananin bakin ciki, domin ranar asarar su ce. Wakila, sai a gaya musu, mala'iku su gaya musu, masu taskace wuta su ce hadhal lazi, wannan tashin da kuka ce ba za a tashi ba shine kuntum bihi tad'una, shine kuke da'awa, kuke fankamar cewar ba za a tashi ba, kune mabiyan ku ƙarya ba za a tashi ba. Ai annakum la tuba su ne cewa ba za a tashe ku ba. Kuntum taquluna, kun kasance kuna gaya mabiyan ku ba, kuna gaya wa magoya bayan ku Allah ba'atha, cewa ba tashi, wala hisaba, babu lissafin aiki. Wa ha huwal yau, to yau ga ta iri da muzu, yaya za ku yi?
قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم.
Gaya musu ya Rasulullahi, qul ara'aytum, ku bani labari. Wannan usulubi ne na wa'azi. Shi mai sako ya fi son ka ce da ni da kai ba a san mai gaskiya ba, kuma Allah dai ya san mai gaskiya. To haka annabi yake cewa da kafirai, da ni da ku ba a san wanda zai kaza ba, amma ai annabi ba, Allah ba zai kunyata shi ba. Qul, ku gaya musu ya Rasulullahi, ara'aytum, ku bani labari, in ahlakani Allah, kuna burin wai in mutu, kuna bari, kuna burin in bar duniya. To idan Allah ya tafiyar da rayuwata, wa mamma iya, da waɗanda suke tare da ni daga muminai, kamar yadda kuke buri, aw rahimana, ko in ya ji kanmu, zai ji kanku ya Rasulullahi. Eh, ko ya ji kanmu bai mana azabar ba, to ku kuma mu in ya ji kanmu, fa man yujirul kafirina, waye zai tsamar da kafirai min azabin alimin, daga azaba mai zafi? La mujira lahu, wallahi babu mai tsame su, babu mai tsallakar da su. Qalu, abin da suke faɗa su kafirai daman ta suke cewa na turuku Muhammadan, mu bar annabi Muhammad hatta yuhliku Allah, wai har Allah ya karɓe shi. Walakin sai dai in halaka Allahu Muhammadan, idan ma Allah ya karɓi ran manzon Allah wa mamma ahu da sauran mu'minai, kama arattu, kamar yadda kuka yi nufi, to ku kafirai kuma yujirukum, wa zai tsame ku? Antum, ku kanku, la mujira lakum, wallahi babu mai tsamewa gare ku.
قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين.
Mu dai wanda zai tsamar da mu ya Rasulullahi, tun da ba su da amsa, ga ya musu ka ce kul, wanda zai tsamar da mu huwar rahamanu, shine Allah mai yawan rahaman nan, amanna bihi, mun yi imani da Allah, wa alaihi tawakkalna, kuma a gare shi muka dogara. Fasata'lamuna, za ku sani. Eh, gatse ne wannan. Fasata'lamuna, da sanni za ku sani gani na azaba, man huwa fi dalalin mubinin, waye a cikin bata bayyanannen bata, mu ko ku? Ku ne batattu na wato yake cewa bayyanan ana hannu am antum, mu ne ko ku? A ku ne, balhum, su ne kafirai.
قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين.
Kul, ga ya musu ya Rasulallahi, ara'aytum, ku bani labari, in asbaha ma'ukum ghauran, idan ruwan duniyan nan naku da kuke amfani da shi ya waye gari kafaffe, babu sauran ruwa, di ya kafe, ga'iran ya kafe, ala wajhi arabi, a ƙasa ko an haka, fa falam ya baka ma'un, ba wani ruwa a duniya, faman ya atikum bi ma'in ma'in, waye sai ya zo muku da ruwa mai gudana? Babu. Jarin tanaluhu aidikum, da za ku same shi. Kalu, kafiran sai suka ba wa annabi amsa, na ati bihi, za mu zo da ruwan ne bi fu'usina, da dugoginmu, ai muna da gatari na haka ko kuma diga ko kwalaba ta haka, wa mu'awilina, da kuma ainihin dundurusai. To Allah sai ya ce to wannan ruwan wanda na ƙasa kenan, in kuma Allah ya makantar da ku bai kafar da ruwan idon ku, nan ma da gatari za ku hako ko da diga ko da magirbi, shi wannan ai babu. Shine fa amallahu absarahum, Allah sai makantar da basirorinsu na ɓoyen ma basirar babu, tunda ƙirƙirar gumaka suke sabauta musu. Ba wanda zai zo da ruwa. Kaman ya atikum bi ma'in ma'in, wa zai zo muku da ruwa wanda yake mai gudana? Shine a nan ake ba da amsa da tauhidi, Allahu rabbul alamin. Allah shine yake zuwa da komai, domin komai yana gurinsa. Ai ba wanda zai zo da komai sai Allah. To Allah ya taimake mu cikin kowane lamari. Barma sayyidina Rasulullah. Yan uwa, mun karkare a gurguje a gurguje saboda kallon lokaci, amma dai ba mu ƙetare lokacin da muke ba. Mun zo ƙarshen wannan sura ta Ar-Rahman.
Gobe za mu shiga sura ta Nun insha Allah, ko suratul Qalam insha Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin. Amin amin. Amin amin. Amin.